من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidul Ikhlas, da ke nan unguwar Sharaɗa, birnin Kanan Dabo, a yau 26 ko ga watan Shawwal, shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yinin 14 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine darasin farko bayan dawowarmu daga hutun watan Ramadan na wannan shekara a wannan masallaci, wanda daga yanzu da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu na Alƙur'ani da tafsirinsa, wanda muke karatu a cikin Suratun Nahl. Mun kuma yi karatu zuwa aya ta 16. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 17. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da za mu karanta daga littafinsa ya zama daidai, abin da za mu fassara ya zama daidai, abin da za mu aikata bayan mun sani ya zama daidai, ya zama kuma karɓaɓɓe a wurinsa. Kurakuran da za mu faɗa ko mu aikata, Allah ya gafarta mana. Kafin mu fara karatu, ina isar da ta'aziyya ta musamman a madadin kaina da kuma wannan majalisi zuwa ga ɗaya daga cikin zakakuran ɗaliban wannan majalisin kuma masu ƙoƙari wajen harkar yaɗa karatuttuka na malaman sunna, wato mahaifin Malam Ashir Mahir, wanda ya rasu a lokacin mu ba ma nan. Don haka haƙƙinsa ne mu isar da ta'aziyya gare shi a madadin wannan majalisi. Ya Ashir, muna maka addu'a bayan yin ta'aziyya da kuma isar da saƙonmu daga zukata akan Allah ya gafarta wa mahaifinka, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya yalwata mazauninsa, Allah kuma ya tayar da shi da mu ƙarƙashin cetonsa shi Allah da kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaramma, afaman yakhluqu kaman la yakhluq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Allah Maɗaukakin sarki ya yi tambaya, ya ce, shin wanda yake halitta daidai yake da wanda baya halitta? Shin ku ba kwa tunani ne, ballantana ku wa'azantu? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ai ko da za ku yi ƙoƙarin ƙidayen ni'imomin Allah ba za ku iya lissafa su ba. Inna Allah laghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai.
Waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin Sarki kamar ya gama turmin farko ne na wannan sura, yanzu kuma za a shiga turmi na biyu. Turmin farko shine abin da muka karanta tun daga farkon surar har zuwa nan, wanda yake ƙidaya ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki domin su zama misali na abin da muke shaidawa kuma kowa ya san da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙirga mana ni'imomi cikin waɗanda muka yi ƙoƙarin bayani a kansu har guda 15. Tun daga ni'imar farko ta saukar da wahayi, yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amri ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, har zuwa ni'ima ta ƙarshe da Allah ya faɗa, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Manufar faɗar waɗannan ni'imomi shine yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ke so ya dira a kanta. Me yasa Allah ya tuna mana da ni'imominsa? Shine saboda ya nuna mana shi kaɗai ke bayar da waɗannan ni'imomi, don haka shi kaɗai ya cancanci abin da zai faɗa a yanzu. Idan kuma akwai wanda ke taya shi waɗannan ni'imomi da ya faɗa a baya, ku faɗe su, ba za ku iya ba. Sannan dukkan ni'imomin da ya faɗa ɗin nan, misali kaɗai ya faɗa, ba su ba ne kaɗai. To shi yasa Allah ya ce, afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Abubuwan da aka lissafa muku na halittu, tun daga halittar ku kanku, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, zuwa halittar sama da ƙasa, khalaqas samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun, zuwa halittar dabbobi, wal an'ama khalaqaha, zuwa halittar tsirrai na abincin ku, wa ma zara'a lakum fil ard, zuwa abin da Allah ya halitta na ababan hawa, wa yakhluqu ma la ta'lamun, zuwa halittar duwatsu, wa alqa fil ardi rawasi, zuwa kuma abin da Allah ya sanya muku na hanyoyi, wa subulan la'allakum tahtadun, zuwa alamomin da da su kuke gane hanyar har ta kai ku inda za ku je, wa alamat, zuwa taurari da suke sama, wa bin najmi hum yahtadun. To tunda Allah shi kadai ya halicce su, sai ce to afaman yakhluq, yanzu Allah da yake yin waɗannan halittu, kaman la yakhluq, zai zama daidai da wanda baya halitta? Afala tadhakkarun, ku ba ku tunani ne? Ai in dai har kana da tunanin kuma kana iya yin tunani da tunanin naka, to ka san Allah kaɗai ke yin waɗannan. To shi yasa Allah ya ce kuma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin da Allah ya muku ya faɗi kaɗan ne kaɗai, da a ce lissafi za ku yi ba za ku iya tara adadinsu ba. Waɗannan da kuka ji an faɗa ba su ne kaɗai ni'imomin ba, ku inda za a bar ku ku yi lissafinsu ba za ku iya tara lissafinsu ba. Inna Allah laghafurur rahim. Haka shi yasa Allah ya ce afaman yakhluqu, shin wanda yake yin halitta wa kenan? Allah. Kaman la yakhluqu, yana daidai da kwatankwacin wanda baya halitta, waye kenan? Kowa, musamman waɗanda ake bautawa koma bayan Allah, ba sa iya halittar komi. Ya ayyuhan nas duriba mathal fastami'u la. Ya ku mutane, ga wani misali, ku saurara ku ji shi. Innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Dukkan abin da ake bauta masa koma bayan Allah, dukka ka hada su gaba ɗaya, da mutanen cikinsu, da mala'ikun cikinsu, da aljannun cikinsu, da duwatsu da bishiyoyi da sauransu, da rana da wata da taurari da ruwa da iska, duk abin da aka taɓa bautawa ko ake bautawa, idan da za su yi taron dangi kaf, lan ya khuluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar ko da kuda ba cikin abubuwan da ba komai ba ne. Inda za a ce ka yi lissafin halittun Allah masu baka mamaki, ba za ka faɗi kuda ba. To sai Allah ya ce ko kuda ba za su iya halitta ba. Wala wijtama'u la, ko da za su yi taron dangi, wannan yayi kafa, wannan yayi fuffuke, wannan yayi ƙirji, wannan yayi wacece, duka ku hada, Ba za a taɓa iya halittar ƙuda ba. Duk ƙudar da ka gani a duniya kawo ta aka yi, wa ya kawo ta? Wanda ya kawo ka. Don haka haka za ka ganta ka barta, ba za ka iya ta ba, kamar yadda ba za ka iya abin da ya fi ta ba ko abin da ya ƙasa da ita. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, abin da kuke bautawa na gumaka, da za ku ajiye masa wani abu sai ƙudan ya zo ya lasa ko ya ɗauke masa wani abu, la yastanqidhuhu minhu, kai baka iya kwacewa. Ko kai ne a cikin abincinka kuda ya ɗiba, wallahi ya ci rabansa, baka iya kwata. To wanda baka iya hana shi cin abincinka, sai dai ka kore shi, amma abin da ya ɗiba ya tafi kenan. Idan ya sa maka cuta ta zauna kenan, ba abin da ka iya. To yaushe zaka iya tunanin kuma akwai wanda zaka kwatanta shi da Ubangiji? Sai Allah ya ce da'ufa at-talib wal matlub, da mai bautar da wanda ake bautawa dukkan su sun yi rauni, baka iya hada su da Allah madaukakin sarki. To shi yasa Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Al-Imam Az-Zamakhshari anan cikin Al-Kashshaf yace, magana ce ta ilimi, yace me yasa Allah yace afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Duk abinda ba Allah ba wanda waɗanda suke bautawa na kafare suke bauta masa, ai galibin su abubuwan da ba sa da hankali ne. Rana da wata, la tasjudu lishamsi wala lil qamar. Gumaka, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Sai ce to me yasa Allah bai ce afaman yakhluqu kama la yakhluqu ba, sai ce kaman? Man kuma ana amfani da shi ne ga mai hankali kuma wanda ya san abin da yake yi. Galibin abin da ake bauta musu kuma bayan Allah kuma ba hankali ne da su ba, kuma su ma ba su san ana bauta musu ba. To me yasa Allah ya ce musu man? Sai ya ce dalili na farko shine Allah maɗaukakin sarki ya yi magana da su ne daidai da irin hankalinsu. Su ai ba su bauta musu ba sai don saboda sun ɗauka suna da hankalin kuma sun san za su iya. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kaga suna tsammani za su iya ne, kuma suna ɗaukan su sun yi musu hukunci irin hukuncin mai hankali. To shi yasa Allah ya musu magana daidai da tambelen hankalinsu. Tunda su sun ɗauka waɗannan abubuwa man ne, sai Allah ma ya ce musu man ɗin. Dalili na biyu ya ce saboda Allah Maɗaukakin sarki idan ya ce da su man la ya wanda ke da hankali ma a cikinsu idan ba zai iya halitta ba, to ina kuma ga marar hankali? Ai ana bauta wa mala'iku ma, ai ana bauta wa wasu daga cikin mutane ma, ai ana bauta wa waɗansu daga cikin aljannu, ai su suna da hankali. To idan irinsu ma sun gaza halitta, man la ya khuluqu, to ina kuma ga ma la ya khuluqu? Shi yasa aka yi tagalibin man, ba sai an kawo ma ba, saboda an ce man to ma ma ta shiga. Sannan kuma ma a Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana iya amfani don balagar Alƙur'ani ya ce man yana nufi ma, ko ya ce ma yana nufi man. Ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, yana nufi man rabbul alamin. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa yana nufi wa man khalaqa dhakara wal unsa. To tunda ana iya ce man ana nufi ma, to haka kuma ana iya ce ma ana nufi man. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq, shin wanda yake halitta yana daidai da wanda baya halitta? Nan ma Zamakhshari ya sake cewa me yasa Allah madaukakin sarki tunda zai kunyata masu ɗaukar wani Allah a matsayin abun bauta ne, saboda istifham ne taubihi, afa man yakhluqu kaman la yakhluq, kamar kunyata su yake yi. To shine aida cewa za a yi afa man la yakhluqu kaman yakhluq, da sai a ce shin yanzu wanda baya halitta daidai yake da mai halitta? To me yasa aka ce wanda ke halitta daidai yake da wanda baya halitta? Kai ka ce an ɗauko daga sama kenan sai aka dawo ƙasa, ai da daga ƙasa za a ɗauka sai a je sama. Sai ce a nan ma wata balaga ce, wata fasaha ce ta Alƙur'ani da Allah maɗaukin sarki ya fara faɗa da kansa.
Tunda duk abin da ka gani a duniya, Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi. To sai ce shi ya yi nasa ai, kuma ya ba ku misali a cikin wannan surar. To duk abin da aka faɗa ai shi ya halicce su. Don haka afaman yakhluq kaman la yakhluq, ku kuma nasu ina nasu idan akwai, ku faɗa mana. To tunda babu, ai kaga shi yasa sai a fara faɗan wanda nasa akwai. Shi yasa ba za a fara faɗar wanda bai da shi ba, kuma a zo a kwatanta shi da wanda ke da shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi, komi da ka gani ni'imar Allah ce. To tunda Allah shine mai shi, waɗancan ai ba kowa ba ne. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Shin waɗannan abubuwan da kuke ɗaukawa kuma bayan Allah, kun ma fa fi su dama dama, ba wai ma za su iya halitta ba ne, su ma kansu bayan ba su halicci kansu ba, kamar gumaka kan ku kuka yi su ma, to kai ka ma fi shi dama dama. Shi yasa Allah ya ce kai ai kana da kafa, gunkin da kake bautawa yana da kafar da yake iya tafiya da ita, gunkin da kake bautawa yana da hannun da ke iya kamu da shi, yana da idon da ke iya gani da shi, yana da kunnen da ke iya ji da shi. To shi yasa Allah madaukakin sarki nan ya fara da cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkaru. Shin ku ba ku tunani ne? In dai kana tunani kuma tunaninka kwakwalwarka tana aiki daidai, ba yadda za ka yi ka ɗauka akwai wani abun bauta bayan Allah. Shine Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ay wa mahma hawaltum a'adda ma an'ama Allah bihi alaykum min ni'amihi adh-dhahirati wal batina lan tastati'u ihsa'aha wala hasraha. Duk yadda kuka yi ƙoƙari akan ku ƙirga ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙidaya su ba, ballantana a ce ku biya su. Ka yi lissafin ni'imomin ma kaɗai ba ka iyawa, ballantana a ce ka biya su. Shine wa in ta'uddu ni'matallah. Allah ya ce ni'matallahi a nan ne saboda ismul jins ne, duk da ya ce ta'uddu, ai idan za a ƙirga abu mai adadi da yawa za a ƙirga, za a kida ba abu ɗaya ba. Amma ce ni'matallah saboda ya ce ni'imar Allah, ba sai ya ce ni'imomin Allah ba, saboda in ya ce ni'ima ƙwaya ɗaya amma aka ce ka ƙirga, ba ka iya kirgawa. Gashi ya ce ɗaya amma ba ka iya lissafinsa. Shi yasa Allah bai ce ni'amallahi ba. Inna Allah laghafurur rahim, haƙiƙa Allah mai gafara ne mai jin kai. Kowane sunan Allah da kaga Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, a cikin kowace aya, to sunan Allah ko sunayen Allah da ya jera a wurin sun dace da maganar ne. Allah baya kawo sunansa ya raba akan aya sai akwai hikimar da ta sa dole sai wannan sunan ne kaɗai ya dace a nan. Da za ka ɗauko inna Allaha la'alimun Hakim, ai shi ma ƙur'ani yake. Inna Allaha la shakurun halim bai dace da nan ba, sai inna Allaha la gafurur rahim. Me yasa? Saboda Allah ya ce da za ku yi ƙoƙarin lissafin ni'imomin Allah ba kwa iya ƙidaye su. To sai ce haƙiƙa Allah mai gafara ne ta yadda gafararsa ta sa ni'imomin da ya muku ba kwa iya godewa a kansa, ba kwa iya gode masa a kansu, amma duk da haka bai kama ku ba sai yana gafarta muku. Kaga shi yasa ya kawo na gafur, tunda yayi magana akan ni'imomin Allah ne, dukkan ni'imomin Allah kuma yana so a gode masa akan su. Washkuruli wala takfurun, ku gode mun kar ku mun butulci. La in shakartum la azidannakum, idan kun gode mun zan ƙara muku. Wa qalilun min ibadiyash shakur, to amma kaɗan ne masu godiyar. To sai Allah ya ce duk da ba kwa godiyar amma Allah bai kama ku ba, ya bayar don ku gode masa, da ba ku gode ba kuma sai bai kama ku ba, shi yasa ya ce lagafur. Da ya ce rahim kuma saboda duk da ba ku gode masa ba kuma sai kuna saba masa. Ai da ba ku gode ba kuma sai ku koma ku shiru.
Sai zama godiyar kaɗai aka rasa, ba za a samu saɓo ba. To sai aka samu saɓo, to shi kuma Allah sai zama mai rahama ne akan saɓon. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka jera lagafurun rahim. Kaga ba wani sunan da ya dace a nan sama da wannan. Duk inda Allah ya faɗa, idan ka gane za ka fahimci cewa wannan sunan shi ya dace. Shi yasa wani balaraben ƙauye da bai ma san Alƙur'ani ba, ya ji wani yana karanta ayar cikin Suratul Ma'ida, sai ce: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Sai ce: "Wallahu ghafurur rahim." Ana fahimta? Shi yana jin wannan sai ce: "Kai, da shi gafurun rahim ne ba zai ce a yanke hannu ba. Ya za a ce barawo a yanke hannunsa kuma sai a ce gafurun rahim?" Sai ce: "A'a, inda shi gafurun rahim ne to ba zai ba." Sai wannan din sai ya tuno shi kuma alaramma ne, ya faɗi wancan ko ba alaramma ba, amma larabcinsa da basirarsa kawai ta sa ya gane cewa gafurun rahim bai dace da nan ba. Sai ya gyara, sai ce: "Inna Allaha azizun hakim." Sai ce: "Yanzu na ji magana." Sai ce lallai da ya ce aziz, mai izza, mai iko, shi yasa ya ce a yanke. Hakim kuma saboda yana da hikima, yanke wanne ya dace ba wani abu ba, shi yasa ya ce yana da hikima. To ko ina abin da Allah ya faɗa ya dace da wurin ne. To kamar yadda muka ce, wannan shine turmi na biyu. Wannan turmin na biyu yana kunshe da saƙo ne na musamman, wanda a kansa ne Allah ya ɗebo duk bayani tun daga farkon suran nan har zuwa aya ta 16 da muka dire a baya. Menene wannan saƙon? Shine saboda Allah ya tabbatar da aƙidar tauhidi a zukata da ƙwaƙwale da kuma hankula da ayyukan mutane. Asalin manufar wahayi da ma manufar halitta gaba ɗaya ita ce domin a yi tauhidi. Haka Allah ya gaya mana a farkon surar: Yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqu. To tunda Allah ya ce manufar wahayi ita ce domin a tabbatar da a kaɗaita Allah a cikin bauta kuma a ji tsoronsa, to shine yanzu aka zo bayan ya faɗi ni'imominsa sai ya fara kuma faɗar abin da ya sa ya muku waɗannan ni'imomi, shine saboda ku yi tauhidi, ku kaɗaita shi, domin ku tabbatar da abin da ya fara buɗe surar da faɗarta. Shine manufar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya waɗannan ni'imomi. A wannan turmi ne za mu ji bayani sosai akan tauhidi. Tauhidi ma'anarsa kaɗaita Allah. Ana kaɗaita Allah ne kuma a ɓangarori guda uku da suka shafi Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaitu a aikace-aikacen da yake yi, wanda babu wanda yake yin irinsu sai shi. Kaɗan daga cikinsu su ne abin da ya faɗa a cikin wannan sura tun daga farko zuwa ƙarshe. Tun daga farkon da muka fara har zuwa aya ta 16, ayyukan Allah kaɗai muka lissafa, akwai aikin wani? To wannan shine tauhidi na farko, kaɗaita Allah a cikin ayyukansa, ka yarda shi kaɗai yake yin su. Don haka shi kaɗai ya cancanci isa da ƙasaita da ta sa ya zama Arrabbu, sai ya zama sunansa Ubangiji. Duk wanda bai yi waɗannan ba bai cancanci a ce masa Ubangiji ba. Wannan shine tauhidin rububiyya, wato kaɗaita Allah a matsayinsa na Arrabbu, wato Ubangiji. Tauhidi kashi na biyu shine kaɗaita Allah a aikinka kai bawa da za ka yi wa shi Ubangiji. Shine kaɗaita Allah a cikin aikinka na bauta. Haƙƙin Allah a kanka shine ka bauta masa. Haƙƙinka a wurin Allah shine Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ka kafin ya sa ka bauta masa. To ya gama ya kawo ka. Haƙƙinka a wurin Allah shine Allah ya baka abubuwan da za su sa rayuwarka ta tsaya kafin ya ce ka bauta masa. Akwai abin da bai maka ba?
Cikin abubuwan da ya maka ma baka iya lissafa su, kamar yadda ya faɗa a nan. To shi yasa nan sai ya nuna kai kuma idan ka zo yin naka aikin, sai ka yi masa shi kaɗai, kamar yadda da ya zo yi maka naka sai ya maka shi kaɗai. Ba wanda ya haɗu da shi kafin ya yi maka, kai ma kar ka haɗa shi da kowa idan za ka yi masa. Wannan kuma shine tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Na uku shine kaɗaita Allah a sunayensa, domin duk wanda ya ƙasaita wajen halitta da gudanar da halittar, ya kuma ƙasaita wajen cancantar ibada, to yana da waɗansu siffofi da sunaye da ba wanda ya isa ya yi tarayya ko takara da shi a cikinsu. To ka kaɗaita Allah a cikin waɗannan sunayen da abubuwan da sunayen ke ƙunshe da su na siffofi, wanda babu mai irin wannan siffa sai shi, saboda kar ka kwatanta shi da kowa, ka bar shi a matsayinsa na cewa shi kaɗai ne mai irin waɗannan siffofi da sunaye. Wannan kuma shine kashin tauhidi na uku, tauhidul asma'i was sifat. Waɗannan rabe-raben tauhidi guda uku su ne a cikin wannan turmin, kuma su ne waɗanda za mu karanta a darasin yau da darasi na gaba da darasi na gabansa da yardar Allah. A darasin yau, tauhidul rububiyya, kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. Babban aikinsa shine alkhalqu, afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Babban aikinsa shine samar da ni'imomi ga bayi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. To sai kuma kadaita Allah a cikin siffofinsa, shi kuma shine al-asma'u was sifat, wanda shine zai zo a darasi na gaba. Sai kuma kadaita Allah a cikin ayyukan bayi na ibada, shine tauhidul uluhiyya, shi kuma zai zo a darasi na gabansa. Waɗannan guda uku haka Allah ya jera su a cikin ayoyin da yanzu za mu karanta. Waɗannan ayoyi na yau zuwa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wannan kuma ilimin Allah, siffarsa ta sani da kuma sanin komi da bin diddigin komi. Wannan kuma shine siffar Allah cikin abinda za mu yi bayani akan tauhidul asma'i was sifat. An gane ko? Sai walladina tad'una min dunihi, wanda kuke bauta musu koma bayansa. Kaga nan kuma ya koma aikin bayi na bauta wa wani wanda ba Allah ba, wanda shine shirka cikin ibada, wanda kuma kishiyarsa shine tauhidul uluhiyya. Waɗannan ayoyi a jere haka za su karantar da mu waɗannan tauhidi guda uku. Shi yasa malaman Ahlus sunna kaf suka yi ittifaki akan ana kadaita Allah ne ta waɗannan ɓangarori guda uku, kuma su ne ake ce musu aqsamut tauhid ko anwa'ut tauhid, wato nau'ukan tauhidi guda uku. Kuma duk abin da zaka faɗa akan Ubangiji wanda haƙƙin Allah ne akan bayi, to zai koma ƙarƙashin waɗannan guda uku ne. Ba za ka taɓa iya samo wani abu ba face ya shiga ƙarƙashin waɗannan. An fahimta? Don haka darasinmu na yau shine darasi akan tauhidin rububiyya. Ar-rububiyya wato siffa ce da bawa ke siffantuwa da ita wajen kaɗaita Allah a matsayinsa na shine kaɗai ar-rabbu ga shi bawa. Wato tana tabbatar da siffar Ubangiji ne ta kasancewarsa ar-rabbu, shine ar-rububiyya. Ar-rabbu kuma ma'anarsa ita ce wanda shi kaɗai ne yayi halitta, kuma shi kaɗai ne mamallakin halittar, kuma shi kaɗai ne ke gudanar da al'amuran halittar, kuma shi kaɗai ne zai ƙare halittar ya ɓatar da ita lokacin da ya ga dama. Wannan shine ma'anar ar-rabbu. Akwai wani da ya cika wannan in ba Allah ba? Duk wanda ya cika wannan shine ar-rabbu. To kuma bincike da naka da wanda ba naka ba, da na mai hankali da ma wanda baya da hankali, ya san ba za a taɓa samun kowa ya cika wannan ba sai Allah kaɗai. To shi yasa Allah shi kaɗai ne ar-rabb, shine wanda yayi halitta. Duk abin da ka sani da duk abin da ma baka sani ba, In ta yiwu wani ya sani, to Allah ne ya samar da abu. In dai har ya zama samamme, to duk abin da baya iya samar da kansa sai dai Allah ya samar da shi, to wannan baya cancanta ya zama ar-rabbu, sai ubangijin da ya samar da shi kadai. To kadai ta Allah akan duk abin da ka sani a duniya Allah ne ya samar da shi, wannan shine tauhidin rububiyya. Sannan ka kadaita Allah shi kadai wajen yarda da cewa Allah shine mai mulkin abun. Akwai abin da wani ne ya samar, amma za su iya tarayya da wani wajen iko da abun. Amma shi Allah duk abin da ya samar, to shi kaɗai ne kuma mai iko da abin. Sannan kuma ana iya ta yiwu ka kwadanta a samu wani ya samar da abu, kuma wani bai yi tarayya da shi mulkin abun ba, amma ta yi gudanar da abun kuma ya gagare shi sai an taya shi. To amma shi Allah shine almutasarrifu fi shu'uni ibadihi la yusharikuhu fi dhalika ahad. Ba wanda ke taya shi komi a ciki. Allah shi kadai ne mai gudanar da al'amuran bayinsa gaba ɗaya. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yudabbiru al-amr. Shine mai gudanar da al'amari gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin gudanarwarsa da al'amari ba wanda ke sa masa baki, ko da a al'amarin kai kanka, ballantana al'amarin wani. Kai ma gani kaɗai kake yi ana yi da kai, haka kuma zaka ga ana yi da wani, kuma haka zaka ga an ɓad da kai. Kamar yadda a nan duniyar kake gani sai ka ji kayi bacci, amma yaya aka yi kai bacci kai baka san yadda aka yi ba. Kuma sai ka ji ka farka, baka san yaya aka yi ka farka ba. A cikin wannan rayuwar ma kana gane haka. Don haka ka san lalle akwai mai gudanar da kai. Ka san lalle ka yi bacci, amma yaushe ne daidai lokacin da ka yi baccin? Kai dai ka ji kana bacci, kuma da kana baccin ma baka gane ka yi bacci ba sai da ka farka. Wannan shine Ubangiji. Don haka yanda ake juya ka haka kuma dole sai ka yi baccin nan. Lokacin da ka yi bacci kuma an ɓadda kai, ba wani lissafi da ake gudanarwa tare da kai. Duk wani abu ya tsaya cak in a al'amarinka ne. In Allah ya ga dama da ya karɓe ka, da daga can sai ka wuce. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. To amma sai ga dama ka dawo. Don haka jiya ka tafi ka dawo, shekaran jiya ka tafi ka dawo, kana da tabbacin yau in ka tafi za ka dawo? To ashe ala lahul khalq wal amr, shi kadai ne ya halitta kuma shi kadai ne duk al'amari yake hannunsa. To kadai ta Allah wajen yarda shi kadai ke wannan shine tauhidul rububiyya. Muna fahimtar wannan? Shi yasa Ibn Jarir ne Tabari a cikin tafsirin Alhamdulillahi Rabbil Alamin sai yana bayanin me ma'anar Rabbu. Sai ce fa rabbuna jalla thana'uhu as-sayyidu alladhi la shibha la wala mithla fi su'dadi wal muslihu amra khalqihi bima asbagha alaykum min ni'am bima asbagha alaihim min ni'ami wal maliku alladhi lahu al-khalqu wal amr. Yace ubangijinmu nan shine wannan da shine shugaba mai cikakken iko. Duk wani shugaba ba mai cikakken iko ba ne, yi da shi ake yi, akwai kuma lokacin da ake yi baya ya. Ko shi waye idan yayi bacci abubuwa sukan tsaya a ɓangaren sa sai dai wani ya taya shi. Kuma ko shi waye idan ya bar ƙasarsa to dole sai dai ya sa acting wani yayi abin da shi zai yi. Ubangiji kuwa shine kadai wanda kulla yawmin huwa fi sha'an, shine wanda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kuma shine wanda dukkan bayinsa yana sane da abin da kowa ke ciki kuma abin da kowa yake yi. Kai ba ma abin da kowa ke yi ba, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce ganyayyaki da kake gani akan bishiya idan bishiyar tana kaɗawa, ko ganyen ɗanye ne ko ganyen ya bushe sai kaga ya tsinko ya faɗo, Allah ya san da zamansa kuma ya san yau zai faɗo.
Inda ba a cikin littafi ya rubuta yau ne zai faɗo ba, za a yi ta jijjigawa, sai dai wani ya faɗo wanda ke cikin littafin, wanda baya ciki ba zai faɗo ba. Sannan Allah ya ce duk wata ƙwaya a cikin ƙasa, da za ka ci gaba da tonon ƙasa har ka je ƙarshen iya inda ɗan adam zai iya tono, sai ka ɗebo haki daga can ƙasa, sai ka ware, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya, wala habba fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, jiƙaƙƙe yake da ruwa, wala yabisin, ko busasshe ne, illa fi kitabin mubin. Allah ya san da zamansa. Wannan shine kadaita Allah akan shi, Allah shi ya isa akan komi. Wannan shine tauhidur rububiyya. Ma'anar wannan shine ya sa ka ka miƙa wuya ka sallama kawai, a hannu kake, baka iya komi sai abin da aka maka. Za ka zo cin abinci, ka ɗaga hannunka, ka sa hannunka, sai Allah Maɗaukakin sarki shine allazi qaddara fahada, sai ya shiryar da hannunka ya je bakinka. Ran da ya ga dama hannun ba zai iya motsawa ya ɗauko ba, ga abincin ga hannun, kullum ana ci, yau kuma Allah ya ce ba za a ci ba, sai dai wani ya ci maka wannan abincin, kuma ko an sa maka ba zai wuce ba, sai dai a ɗura maka ta wani wuri ya shiga. Idan wani lokaci ma bai yi ba, za a yi ta neman hanyar da za a ɗuran, ba za a ɗura ba, wa antum tanzurun, kuma kana gani baka mutu ba. Kuma idan ya ga dama, abinci ya shiga jikinka, ka je ka tsuguna kana so ya fita, ya ƙi fita, sai Allah ya ba da izini ya fita. A ɗauke ka a kai ka asibiti, ƙarshen abin kunya ya ƙare akan irin wannan. Don Allah ya nuna wa ɗan adam shi ba kowa ba ne, Allah ne yake gudanar da komi da kowa. To wannan yarda da wannan shine yarda da tauhidin rububiyya. Jama'a muna fahimta? Wannan duka ba a zo kan ya za a bauta wa Allah ba fa. Ana gane yaya ayyukan Allah suke ne wanda shi kaɗansa yake yi, bawa ya yarda da wannan kuma ya ƙudurta a ransa cewa ba wanda ya isa a kansa sai Ubangiji. Shi yasa Ubangiji kaɗai shi ake ce masa Ar-Rabbu, Ubangiji. Halittun Allah waɗanda suka cancanta ana iya ce musu Ubangijin kaza, amma a ce Ubangiji kaɗai a yi shiru sai Allah. Idan aka ce Ar-Rabbu kawai, to sai dai Allah. Amma ana iya faɗan Rabbu a yi idafarsa zuwa wani abu ga wani daga cikin halittu. Kamar yadda ana iya faɗa wa Allah haka, alhamdulillahi rabbil alamin, kaga an yi idafan Rabbu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ce da akan Annabi Yusuf, wa qala lillazi dhanna annahu najin minhuma uzkurni inda rabbika fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. To wannan rabbuhu, ubangijinsa, ana nufi ubangidansa. Haka shi yasa ya halatta a musulunci, kamar yadda da turanci ake ce Lord, ana nufi Ubangiji. To ana iya kuma kiran wani wanda ake iya masa laƙabi da Lord, a ce my Lord, kamar yadda ake iya yi wa alƙalai. Wannan babu laifi idan ana nufi irin wancan ne. Amma an ce the Lord, to wannan sai Allah kaɗai. Ina fata ana fahimta. Abu na gaba shine shi wato tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah na kasancewar Allah Rabbu, ya kasu kashi biyu. Akwai inda Allah yake zama Rabbun am, akwai inda Allah yake zama Rabbun khas. Ubangiji na kowa da kowa, shine kowa ma bawan Allah ne, kuma Ubangiji ubangijin kowa ne. Amma in an ce bi ma'anahul khas, to Ubangiji wanda bayinsa suka yarda suka wuce iya nan suka yi sauran tauhidi kashi biyu. Amma wanda ya tsaya a kashi ɗaya na farkon nan, to ya tsaya ne akan Ubangiji ubangijinsa ne ta hanyar rububiyya amma. Shi yasa har da kafirai sun shiga nan. Dukkanmu Ubangijinmu shine Allah. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda Fir'auna ya tambaya, wa ma rabbul alamin? Ai Annabi Musa can gaba ya ce masa rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin.
Ubangijinku ne. To Fir'auna ya yarda Allah shine ubangijinsa ne? To ko ka yarda ko baka yarda ba, Allah shine ubangijinka, amma bi ma'anahu al'am. Amma ma'anarsa ta khas kuma shine ka yarda ubangijinka kuma wanda ya cancanta ka bauta masa kuma ka nema a wurinsa. Shi yasa duk annabawa idan za su yi addu'a sai su ce rabbana ko rabbi, ubangiji na. Ina fata ana fahimta. To duk wanda ya kira ubangiji bayan ya bauta masa, to wannan ya zama abdun khas. Wanda kuma ya zama ƙarƙashin Allah amma baya bauta masa ya zama abdun am, kuma ubangiji ya zama sa rabbun am. Abun da yake tabbatar mana da cewa Allah shine rabbu kuma yake tabbatar da tauhidul rububiyya, duk abin da ɗan adam zai iya gaskata abu ta hanyarsa, dukkansu sun tabbatar da tauhidul rububiyya. Sawa'un fitra ta ɗan adam shine asalin default ɗin halittar ɗan adam. In nace fitra ita ce kamar a ce idan ka sayi waya, kun san factory setting, bayan da ka sayo ta haka komi da yake cikin ta an riga an gama komi ba. To wannan shine ma'anar yadda Allah ya yi ka a factory setting inda Allah ya yi ka, ka yarda akwai Allah. Ko ba a gaya maka akwai Allah ba, ka yarda akwai Allah. Ina fata ana fahimta. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, kamar yadda da aka kera waya, inda an miƙo maka ita ba komi a cikinta, ai ba ta da amfani. To Allah maɗaukakin sarki ba yadda za a yi mai waya ya yi wayar da ba ta da amfani, ai mai ya yi waya ya yi ta mai amfani, ubangiji kuma ya yi ka bai sa maka amfanin a jiki ba. Don haka ya sa maka ka ji a jikinka cewa akwai ubangijinka. Wannan shine ma'anar wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Lokacin da Allah ya tara bil adama gaba ɗayan su, sai Allah ya ɗauke alkawari da su cewa shin waye ubangijinku ne? Ga kai, kai ne ubangijinmu, kun yarda, mun yarda. Sai Allah ya sake mai da su tsatson annabi Adam, sai zama za a riƙa halittar mu ɗaya bayan ɗaya, amma wancan abin da Allah ya zuba mana na factory setting yana nan a cikin mu. Wannan shine fitra, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Shi yasa duk wanda ka ji ya ce bai yarda Allah ne yake halitta ba, ƙarya yake yi da bakinsa, amma zuciyarsa ta tabbatar masa cewa Allah ne ya halicce shi. Shi yasa ko Fir'auna da ya ce babu wani sai ni, ana rabbukum, ni ne ubangijinku al'a'la, in akwai wani ma ni ne sama. Annabi Musa ya ce masa, a laqad alimta, kai ka sani, ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard. Ƙarya kake yi, Fir'auna. Shi yasa Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Sun yi musu ne da bakinsu, amma zuciyarsu ta tabbatar da gaske ne. Wannan shine fitira. Sannan haka kuma kauni, abinda kake gani a zahiri ma tabbatar maka akwai ubangiji. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. A ƙasa gashi kana ta ganin abubuwa wanda za su tabbatar maka akwai ubangiji. Wa fi anfusikum, in baka gani ba to dubi kanka mana. In ma kai makaho ne baka gani, ka shafa jikinka zaka ji wannan jikin ba yanda za a yi a ce shi ya samar da kansa. Ha kuma ya dace da hankali. Duk abin da ka gani a duniya, to idan za ka yi tambaya sai ka ce shi ya yi kansa, ai ba zai taɓa yiwa abu ya yi kansa ba. To shi ne amhumul khaliqun, ko kuma ba shi ya yi kansa ba, ha kawai ne sai gashi, ba wanda ya shi kuma shi ba shi ya yi kansa ba, zai yiwu? Babu. Shi yasa ya ce am khuliqu min ghairi shay. Shin haka kawai mutum ya zo ba yin sa aka yi ba, ko kuma a'a shi ya yi kansa? Akwai amsa a cikin guda biyun nan? Babu. Don haka waye yi shi? Wa khalaqa kulla shay, Allah ne kawai ya halicce shi. Sannan sai kuma dalili na shari'a gashi na a cikin Alqur'ani. Duk inda ka karanta cikin Alqur'ani abinda Allah ke tabbatarwa kenan. Duk abinda muka karanta tun daga farkon sura nan har zuwa nan, duk yana nuna mana tauhidur rububiyya ne, saboda mun yi ta faɗan ayyukan Allah ne ai. Haka ne? To duk abinda ka san aikin Allah ne, ka yarda da Allah ne wannan aikin, shine tauhidur rububiyya. Babu lokaci, don haka ba za mu yi ta karanta waɗannan ayoyin ba. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene amfanin sanin waɗannan abubuwa duka? Kuma menene amfanin karantar da tauhidul rububiyya da ahlus sunna Suka ce tauhidi kashi uku ne, kuma suke farawa da wannan. Shi saboda wannan ita ce ƙofa zuwa tauhidul uluhiyya, ita ce ƙofa zuwa tauhidul asma'i was sifat. Daga nan ake farawa, domin idan baka tabbatar da ya cancanta shine Ubangiji ba, ya zaka yi ka yadda ka bauta masa? Ina fata an fahimta. Ai sai ka san shi kafin ka bauta masa. To yadda ake sanin sa ko ta hanyar tauhidul rububiyya ake sanin sa. Ina fata ana fahimta. Shi yasa an ce ta yaya ka san Ubangijinka, zaka ce ta hanyar tauhidul rububiyya, saboda ta hanyar na ga kaina. Ai dole tunda na ga kaina, to na san akwai wani wanda shi ya samar da ni, shi ya samar da kowa. To haka nan ne sai a ce to tunda haka ne, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Sannan daga cikin abin da yasa ake karantar da tauhidul rububiyya shine farkon abin da zai fara ɗanɗana maka imani. Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban. Mutum ya fara ɗanɗanar imani idan ya fara yarda da Allah shine Ubangiji. Sannan fa'ida da take sa mu koyi tauhidi shine na rububiyya, shi ke sa mu yi tawakkali ga Allah. Yau idan ka san duk abin da ya same ka a duniyar nan sai Allah ne kaɗai ya maka, sai sa ka dogara gare shi. Idan wani yana razanin ka, kana jin tsoronsa, to sai ka tuna cewa shi ma bai isa ya yi komi ba sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. Haka shi ma kansa, duk wanda kaga ya kashe wani bai da bambanci da wukar, kamar yadda ya ɗauki wukar ne kawai ta ji ana soka wani da ita, ba ita ta yi wa kanta ba. Shi ma mutumin haka ya ji ana yi da shi, don inda ba a yarda ya yi ba, ko ya motsa hannun, hannun ba zai motsa ba. Don haka da shi da wukar duk iri ɗaya ne a wurin Ubangiji. Shi yasa kamar yadda ba ka jin tsoron wukar sai wani ya ɗauke ta, haka mutum ma kar ka ji tsoron sa, saboda sai Allah ya motsa shi kafin ya motsa. Sai ka ji tsoron Allah kaɗai, kar ka ji tsoron kowa. Na fata ana fahimta. Sannan kuma shi ke sa wa mutum nutsuwar zuciya. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. In ka tuna da cewa kana da hope, sai ka samu nutsuwa. Yau inda a ce duniyar nan idan ta kare, an kare kenan, ba wani da zai zo ya sake tada mutane a sake binciken abubuwan da aka yi, ai ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Sai ka ce duk abin da aka maka sai ka rama, amma ka san akwai wanda zai iya kwatar ma haƙƙinka idan an fi ƙarfinka. Sannan idan kuma ka fi ƙarfin wani ka haƙura, to faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Akwai wanda ya ce zai biya ka idan ka yafe, nasa kuma yafi na abin da zaka kwata a wurin wanda ka fishe. Sai ka haƙura, sai ka jira Allah, tunda yana da ikon biya. Shi ke sa mutum ya samu nutsuwar zuciya. Ko an cuce ka, zaka iya ramawa, ko an cuce ka baka iya ramawa, sai ka samu nutsuwa ka iya haƙuri. Sannan shi yake sa kuma mutum ya yarda da hukuncin Allah. Ka tashi ka ganka talaka, wanda aka haife ku ciki ɗaya kuma ya zama mai kuɗi yau, shi sai ya karɓa a wurinka. Wannan zai iya sa ka, inda ba don tauhidin rububiyya ka san akwai wanda ke wannan kuma ka yarda da shi ba, ai kai ma kanka sai ka ji kamar duniyar ma ba za ka iya rayuwa a cikinta ba. Me yasa ya samu kai baka samu ba? Rashin ƙoƙarinka ne? A'a, mai rabawa ne ya kasa iya naka, ya kasa nasa. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Akwai wanda ke taya shi kasawa? Shi kadai ke kasawa. To wannan sai sa ka samu nutsuwa, sai ka zauna abinka. In ya baka ka gode, in bai baka ba ka jira gobe zai baka. Sannan kuma shi yake hana mutum aljaza, shine mutum irin tsananin bakin ciki da zai kawo depression, irin tsananin damuwa da za ta sa mutum ya je kai kansa ga halaka. Idan mutum yana da tauhidin rububiyya, to ya san da cewa fa duk abin da ya faru a duniyar nan akwai wanda za ka dogara gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Allah ce duk abin da kaga musiba ta faru ko a bayan ƙasa ko a kanka kai, to asali tana rubuce a littafin Allah, kuma Allah ne ya kaddara ta. Sai Allah ce saboda idan mummuna ya same ku, kar ku tsananta bakin ciki, idan kuma kyakkyawa ya same ku, kar ku yi alfahari. Akwai wanda ke gudanar da al'amarin, kuma duk abin da ya akwai hikima a ciki.
Kaga wannan sai ya saka ka riƙa jin kwanciyar hankali, ko ka samu ko ka rasa, akwai Ubangiji a tare da kai. Tauhidul rububiyya akwai waɗanda su suke inkarinsa, duk da cewa kamar yadda muka ce zuciyarsu ta yarda, amma bakinsu ba sa yarda. Fir'auna ai mun ji labari, kaga bai yarda da Allah shine Ubangiji ba, ya ce shine ubangijin da kansa. Da irinsa irin Namarud, wanda ya ce ana uhyi wa umit, aikin Allah ne ai yuhyi wa yumit, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa, yasa aka sare wuyan wannan aka bar wannan. To Annabi Ibrahim da ya gane wawa ne, sai ce da shi to shikenan, tunda kuna iya takara da Allah, shi Allah yana da rana tana fitowa da safe sai ta faɗi da yamma. Dan Allah kai mu gobe, kai kuma ka karɓa a hannunsa, sai kai kuma ka sa taka ta fito daga yamma sai ta faɗa da safe, ni iya wannan kaɗai na saka. Fa buhital ladhi kafar, sai ce a'a wannan kuma ai shike ne kunya tashi, abu mai sauƙi. Sannan yana daga ciki kuma mushrikai waɗanda suke bautar gunki, su ma ba su yarda Allah ne kaɗai yake yin komi ba, suna gani waɗannan suna da abin da suke sa hannu a ciki, shi yasa ma suke bauta musu. Yana daga ciki kuma akwai waɗanda suke da waɗansu addinai kamar majusawa, kamar waɗansu da ake ce musu athanawiyya, kamar waɗansu da ake ce musu almanawiyya, kamar da ake ce musu ad-durus, mutanen nan da suke wani yanki na Syria, wanda su ba su yarda da cewa Allah kaɗai shi yake halitta ba, akwai wani wanda yake waɗansu, shi kuma Allah yana wasu ɓangaren. Sannan daga cikin waɗanda suke jingina kansu ga musulunci ma akwai waɗanda su ma ba sa da tauhidin rububiyya, kamar ƴan alƙadariya, waɗanda suke gani bawa shi yake halittar ayyukansa, ba Allah ba ne ya halitta. In kaga ka zama mutumin kirki, to ba Allah ne ya sa ka zama, kai ka zama mutumin kirki da kanka. In kaga ka zama mutumin banza, to ba Allah ne ya batar da kai ba, kai ne ka bata da kanka. Wannan su da ake ce musu ƴan alƙadariya. Waɗannan kuma bata ne, saboda aikin Allah ne ya halicci halitta kuma ya halicci aikin halittar. Saboda idan ka ce Allah ya halicce ka amma aikinka ba Allah ne ya halitta ba, to ashe akwai wani abu a duniya da Allah ma ganinsa ya yi amma ba shi ya kawo shi ba. Ina fata kuna fahimta. Duk abin da ka gani ake aikatawa Allah ne ya halitta. Shi ya halicci mai kyau, shi ya halicci mai muni. Ina fata an fahimta. Sannan kuma yana daga ciki akwai gulatu sufiya, kamar yan haƙiƙa, ai ba su yarda Allah kaɗai yake gudanar da kauni ba, suna gani akwai wani, akwai wane, akwai wane, su ma tare da su Allah yake yi. Sannan wasu daga cikin rawafid, wasu daga cikin yan shi'a, kamar yan annasiriya, waɗanda suke gani akwai wasu abubuwa da annabi da Sayyidina Ali shi ma ya halitta, akwai waɗansu abubuwa da imamai suke gudanar da su, kuma akwai abubuwan da in ba su yarda ba Allah baya yi. To irin waɗannan dukkansu sun ƙaryata tauhidin rububiyya, kuma hukuncinsu hukuncin kafirai ne lamba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Sannan daga ci kuma akwai ƴan waɗanda ake ce musu atheists, su ne waɗanda ba su yarda da Allah ba ma. Su ne wanda ake ce musu almulhidun. Su ne waɗanda ba su yarda Allah ne ya yi wannan duniyar ba, suna gani nature ne, ɗabi'a ce. Kawai duniyar nan haka kawai ne ta yi forming kanta shekara biliyan 4.5 da suka wuce, kawai sai ga duniya. Kaga wannan ƙarshen rashin hankali ke. Shi yasa mutanen nan guda huɗu, ‘yan Artemis 2 waɗanda suka tafi duniyar wata suka dawo, mutum biyu daga cikinsu atheist ne wanda ba su yarda da Allah ba, mutum biyu daga cikinsu kiristoci ne. To mutum biyu kiristocin da wannan bakin nan da ita mace su ne kiristocin. Sai suna gaya wa sauran yanzu wannan abun duka haka kawai ya faru, wannan tafiya da muke ta yin nan ba wani da yake komi, to me yasa duk inda muka je ba mu ga kowa ba sai can inda muka bar mutane? Su dai suna nan tukunna, balhum fi labsin min khalqin jadid. Allah ka shiryar da mu. Idan mutum ya ƙaryata Ya kafirce da rububiyya, to Allah yana iya nuna masa tun a nan duniya, yana iya kuma barinsa sai ya mutu. Wanda Allah zai bar su sai sun mutu su ne wanda Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Afaman yulqa fi an-nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basir. Allah ce waɗanda suke ilhadi a cikin ayoyin Allah ba za su ɓuya mana ba, su ci gaba da abin da suke so. Allah ce shin wanda zai zo a jefa shi a wuta daidai yake da wanda zai zo salin alun ya zo cikin aminci a ranar kiyama? Allah ce ku yi abin da kuka ga dama, kar ku yarda. Za ku zo ku gani ranar da yarda ba za ta muku amfani ba. In Allah ya ga dama kuma tun daga nan duniya, kamar yadda Allah ya yi wa Fir'auna. A Fir'auna bayan ya gama abinsa duka, sai Allah maɗaukin sarki da ya tashi halaka shi, sai halaka shi da abu na biyu mafi sauƙi a duniya, shine ruwa, wanda kake ɗibawa ka sha, ka yi wane ne ruwa ayyan sai da ɗan adam ya gudanar da shi. To sai Allah ya kashe shi a ciki. Ai Allah bai sa an kwaɗa masa sanda ba, bai sa an kawo dutse ba, bai sa sai kawo abu mai laushin da shine na biyu mafi laushi a bayan iska sai shi cikin abin da duk ka sani. Sai Allah ya halaka shi da shi. Sannan mutum na biyu wanda ya ce shine Namrud, wanda suka yi wannan jayayya da Annabi Ibrahim. Shi kuma da Allah ya tashi kashe shi, sai Allah ya aiko da kuda. Kuda yana zuwa wuf sai shiga hancin mai gida. Da ya shiga hanci sai ya wuce, sai ya je cikin kai. Yana ta haka yana wii, kuma shi kaɗai yake ji, su ba su ga me ya faru ba. Ya ga abun ba zai yiwu ba, sai ya kira bayinsa ya ce musu ku ta dukan kaina. Sai aka yi ta dukan kansa sai da ya mutu. Waɗannan da yake sa su su daki wani su kashe shi, shi ya sa su da kansu su ta dukan sai da suka kashe shi. Akan kuda kaɗai bai isa ya face shi ba. Ai Ubangiji ya wuce wasa. Abu na ƙarshe shine tauhidin rububiyya. Idan ka tabbatar da shi, to ga abin da zai samar maka. Na farko shine zai sa ka ka tabbatar da cewa ashe akwai Ubangiji da yake gudanar da wannan kaunin, kuma shi baya cikin wannan kaunin. Yana gudanar da duniya amma shi ba a cikin wannan duniya da yake ba, mubayinun an khalqihi. Allah ya kasaita, ya fi ƙarfin a ce yana cikin halittarsa. Dukkan abin da Allah ya halitta, ya halitta sai yi su ƙasa, shi kuma sai yi sama. Ina fata ana fahimta. Duk abin da ka sani da ma abin da baka sani ba cikin abin da Allah ya halitta suna ƙasa ne, Allah Maɗaukakin sarki kuma yana sama. Sai ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Sannan abu na biyu shine wannan zai sa ka ka yarda da cewa ashe Allah shi ke riƙe da amfani da cuta, shi ke riƙe da samu da rashi, shi ke riƙe da rayuwa da mutuwa, shi ke riƙe da ciwo da lafiya, shi ke riƙe da arziki da rashi, shi ke riƙe da mulki da talauci. Don haka sai ya zama wannan ya kai ga yanda za ka nutsu ka nema a wurinsa shi kaɗai, ba za ka haɗa shi da kowa ba. Sannan abu na ƙarshe shine wannan shi zai kai ka ga tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat, domin sai an shiga ta wannan ƙofar kafin a kulla can. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu kulla can mu shiga cikin tauhidul uluhiyya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.